Tarayya ta bayyana cewar ta ceto mutane sama da 1,000 ba tare da biyan kuɗin fansa ba. Wata gobara ta tashi a kasuwar garin Yola da ke ƙaramar hukumar Yola ta Kudu a jihar Adamawa, tare da ƙona shaguna da dama. Gwamna Abdullahi Sule na jihar Nasarawa ya bayyana damuwarsa kan yadda ake samun ƙaruwar hare-haren masu garkuwa da mutane a jihar. Daga ƙasashen ƙetare, Shugaba Joe Biden da kuma Firaministan Iraki sun yi alƙawarin taimakawa wajen dakatar da rikicin Gabas ta Tsakiya daga yaɗuwa. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan rana ta Talata. A yau muna 7 ga watan Shawwal na shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta da Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 16 ga watan Afrilun shekarar 2024. Kanun labaran yanzu da fari, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Fatima Kabir Labaran Yakasai. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Nuhu Ribadu ya ce gwamnatin tarayya ta ceto sama da mutane 1,000 da aka yi garkuwa da su a faɗin ƙasar nan ba tare da biyan kuɗin fansa ba. Ribadu ya bayyana haka ne a Abuja yayin da yake karɓar ɗalibai 22,000 da aka ceto da ma'aikatan Jami'ar Tarayya ta Gusau, inda ya ce an gudanar da ayyukan a ɓoye a cikin 'yan watannin da suka gabata. Ya ce ayyukan ceton da aka samu sun shaida ƙoƙarin gwamnati na kuɓutar da duk wanda ake tsare da su ba bisa ƙa'ida ba. Ribadu ya ƙara da cewar zuwa yanzu an saki sama da mutane 1,000 ba tare da wata hayaniya ba. A cewar sa, an sako mutane daga jihohin Zamfara, Sokoto, Kaduna, Katsina, Taraba, Adamawa da sauran jihohi da dama. Rundunar Sojin Najeriya ta kashe wani ɗan bindiga tare da kama wani mutum da ake zargi da sayar da makamai ba bisa ƙa'ida ba a wani samame da dakarunta suka kai jihohin Benue da Taraba. A samamen, sojojin sun daƙile yunƙurin sace mutane, kamar yadda daraktan yaɗa labarai na rundunar, Manjo Janar Onyema Nwachukwu, ya bayyana a sanarwar da ya fitar. A jihar Taraba, sojoji tare da haɗin gwiwar 'yan sintiri sun kama mutumin da ake zargi da sayarwa 'yan bindiga makamai ba a tashar mota ta Jalingo. Kamen nasa kuma ya sa an kama wasu mutanen da suke gudanar da ayyukan tare da cewar sanarwar. Rundunar ta kuma gano wasu bindigogi, ciki har da ƙirar gida da mota ƙirar Peugeot da wayoyin hannu biyar, sai ƙunshin alburusai da kuma babur. A wani samamen na daban, sojojin sun daƙile yunƙurin sace mutane a garin Zaki Biam da ke ƙaramar hukumar Zaki Biam na jihar Benue, inda yayin musayar wutar sojojin suka kashe wani mai garkuwa da mutane tare da ƙwace ƙaramar bindiga da kuma tarin alburusai. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufai ya bayyana cewar har yanzu gwamnatin tarayya na biyan kuɗin tallafin man fetur. Ya bayyana haka ne ga manema labarai a Maiduguri, babban birnin jihar Borno, inda ya ce gwamnatin tarayya na kashe maƙudan kuɗi fiye da wanda ta yi a baya a matsayin tallafin man fetur. Idan ba a manta ba, Shugaba Bola Tinubu ya bayyana cire tallafin man fetur a jawabinsa na farko bayan karɓar mulki a watan Mayun 2023. Sai dai El-Rufai ya ce yana goyon bayan cire tallafin man fetur ɗin, inda ya bayyana cewa tsarin biyan tallafin na baya na buƙatar sauye-sauye. A cewar sa, gwamnatin ta yi abin da ya dace game da cire tallafin man fetur ɗin. El-Rufai ya bayyana cewa mutane da yawa ba su san gwamnati na ci gaba da biyan tallafin man fetur ba. A cewar sa, farashin man fetur ya kamata ya fi na dizal tsada, wanda a yanzu ya haura ₦1,000 kan kowace lita. El-Rufai na wannan jawabin ne a wata takarda a taron ƙara juna sani kan makamar aikin da aka shirya wa manyan jami'an gwamnati a jihar Borno. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufai ya ce baya sha'awar zama ubangida ga kowane gwamna a jihar. Ya bayyana haka ne a lokacin da yake jawabi a wajen wani taron ƙara juna sani na inganta aiki ga manyan jami'an gwamnati a jihar Borno. El-Rufai ya ce sau biyar ya ziyarci Kaduna tun bayan da ya bar mulki kusan shekara guda da ta wuce. Wata gobara ta tashi a kasuwar garin Yola da ke ƙaramar hukumar Yola ta Kudu a jihar Adamawa, tare da ƙona shaguna da dama.
Gobarar da ta afku ranar Litinin ta kuma janyo wa 'yan kasuwa yin asarar kayayyakin su. Wani ɗan kasuwa mai suna Ali Kacalla, wanda shine shugaban 'yan kasuwar na garin Yola, ya shaida cewa ɓarnar da gobarar ta yi ba zai misaltu ba. Ya ce ta ƙona kusan kashi 80 cikin 100 na kasuwar. Ya ƙara da cewar mutane daga ko'ina ne suka kawo musu ɗauki. A cewar jami'an kashe gobara, sun makara wajen kai ɗauki saboda lokacin da suka iso wutar ta gama yin ɓarna. To madalla, barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗora. Masu kallon mana afuwa bisa tangarɗar na'ura da muka samu. Gwamna Dikko Umaru Radda ya amince da naɗin Alhaji Falalu Bawale a matsayin shugaban ma'aikata na jihar Katsina. Bawale ya karɓi muƙamin ne daga Alhaji Usman Isyaku, wanda ya ritaya daga aiki. Bawale har zuwa lokacin da aka naɗa shi ya kasance babban sakatare a ofishin shugaban ma'aikata na Katsina. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da Ibrahim Kaula Muhammad, babban sakataren yaɗa labarai na gwamnatin jihar, ya fitar. Sanarwar, wadda Isa Miqdad, mai tallafawa gwamnan ta fuskar kafofin yaɗa labarai, ya wallafa a shafinsa na X. Gwamna Radda ya kuma amince da naɗin tsohon shugaban ma'aikata Alhaji Usman Isyaku a matsayin mai bada shawara na musamman kan sake fasalin harkokin gwamnati. Gwamna Radda ya taya sabon shugaban ma'aikata murnar naɗin da aka yi masa, ya kuma buƙace shi da yi amfani da ƙwarewa a sabon aikinsa. Gwamnatin jihar Katsina ta rarraba motocin yaƙi ga jami'an tsaro domin shawo kan matsalar tsaro a ƙananan hukumomin da aka fi fuskantar hare-haren 'yan bindiga. Gwamnan jihar Katsina Dikko Umar Radda ne ya ƙaddamar da rabon motocin a ranar Litinin. Kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar ta Katsina, Dr. Nasiru Ma'azu, ya shaida cewa sun yi la'akari ne da halin da ake ciki, kuma ita wannan mota mai sulke na taimakawa wajen yaƙin da suke da 'yan bindiga. Dr. Ma'azu ya ce ƙananan hukumomin da aka baiwa motocin sun haɗa da Jibiya da Safana da Ɗan Musa da Ƙanƙara da Batsari da Faskari da Ɗandume da kuma Sabuwa. Kwamishinan ya ƙara da cewar hukumomin na da irin wannan motocin ƙari ne aka yi musu saboda ƙara samun ci gaba wajen yaƙin da ake da 'yan bindiga. Jihar Katsina dai na ɗaya daga cikin jihohin da arewacin Najeriya da ke fama da matsalar tsaro, musamman ta 'yan fashin daji wanda ke kai hare-hare garuruwa da ƙauyukan jihar, baya ga satar mutane don neman kuɗin fansa da kuma sace dukiyar mazauna yankin. Gwamna Abdullahi Sule na jihar Nasarawa ya bayyana damuwarsa kan yadda ake samun ƙaruwar hare-haren masu garkuwa da mutane a jihar. Gwamna Sule ya bayyana haka ne yayin wani taron gaggawa na Majalisar Tsaro da ya gudana a ranar Litinin a Lafiya, babban birnin jihar Nasarawa. Gwamna ya ce ya kira taron gaggawa ne na tsaro ne domin duba halin rashin tsaron da ake ciki da kuma lalubo hanyoyin magance garkuwa da mutane da sauran ƙalubale. Gwamna Sule ya ƙara da cewa gwamnatin jihar ba za ta yarda da rundunar 'yan banga ta kowace ƙabila ba, ya kuma gode wa jami'an tsaro da suka yi aiki tuƙuru don ganin an daƙile matsalolin tsaro a jihar wanda ka iya lalacewa fiye da halin da ake ciki. Aƙalla fasinjoji 19 ne suka rasa rayukansu a wani hatsarin mota da ya auku a kan titin Oyo zuwa Ogbomoso a jihar Oyo. Hatsarin ya faru ne tsakanin wata farar mota ƙirar Toyota mai ɗaukar mutum 18 da wata baƙar mota ƙirar Toyota. Rahotanni sun bayyana cewa waɗanda lamarin ya rutsa da su sun mutu nan take, yayin da mutum ɗaya da ya tsira aka kai shi asibitin Opabode da ke garin Oyo don kula da lafiyarsa. Kwamandan hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa a jihar Oyo, Joshua Adekanye, ya tabbatar da faruwar hatsarin. Ya ce hatsarin ya faru ne sakamakon rashin bin dokokin hanya da tuƙi. Kwamandan ya yi kira ga masu ababen hawa da suke tabbatar da lafiyar ababen hawansu da kuma dokokin hanya. Wasu manoma a ƙaramar hukumar Bagwai a jihar Kano sun koka kan yadda tsutsa ke lalata musu amfanin gona. Manoman sun ce sun yi asarar amfanin gona da ta kai kusan naira miliyan 500. Sun kuma ce tsutsar ta shafi kusan hekta 1,000 na gonakinsu. Wani manomin tumatir, Bello Idris, ya ce suna cikin wahalhalu kan yadda tsutsar ta addabe su. Ya kira ga gwamnati da ta kawo musu ɗauki da kuma gano inda matsalar take. Haka zalika shi ma Sama'ila Bello, mazaunin ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, ya ce tsutsar na lalata musu amfanin gona cikin lokaci ƙanƙani.
To a ɓangaren rahoton tattalin arzikin ƙasa, hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta fitar da wani rahoto da ke cewa hauhawar farashin kayan abinci ya ƙaru zuwa kaso 33.20%, tana mai cewa ƙarin kwanaki ne ya haddasa tsadar abincin. Rahoton na NBS ya ce hauhawar farashin kayayyaki wanda ya kai kashi 31.70% a watan Fabrairu ya nuna ƙaruwar kashi 1.50%. Haka kuma hauhawar farashin kayan abinci ya ƙaru zuwa kashi 40%, inda take ganin farashin gari, kankana da dai sauransu su ne kan gaba wajen ƙaruwar ƙididdigar da aka samu. NBS ta bayyana cewa hauhawar farashin kayayyaki ya kai kashi 11.16% idan aka kwatanta da adadin da aka samu a watan Maris na 2026 wanda ya kai kashi 22.4. Ga dai ci gaban rahoton tattalin arzikin ƙasa.
Najeriya ta yi asarar kusan miliyan 720,000 na kuɗaɗen shiga sakamakon raguwar ɗanyen man da take haƙowa a kowane wata a watan Fabrairu da Maris na shekarar 2024. Har ila yau, gazawar da ƙasar ta samu wajen bunƙasa samar da mai a cikin waɗannan watannin ya sanya ta rasa tsarinsa na adadin ɗanyen man da za ta fitar a kasafin kuɗin shekarar 2024. Kasafin kuɗin Najeriya na shekarar 2024 an ɗora shi ne kan ma'aunin haƙo ɗanyen mai ganga miliyan 1,780,000 a kowace rana. Sai dai bayyanar da aka samu daga sabon rahoton kasuwar mai na watan Afrilun 2024 na ƙungiyar ƙasashen masu arzikin man fetur sun nuna cewa yawan ɗanyen man da Najeriya ke haƙowa yana fuskantar koma baya a karo na biyu a duk wata tun farkon wannan shekarar, yayin da zuwa ganga miliyan 1,233,000 a kowace rana a cikin Maris. Cibiyar ƙwararrun injiniyoyin lantarki ta Najeriya ta yi kira ga gwamnatin tarayya da ta binciki dukkan wasu kadarori da kayayyakin samar da wutar lantarki a ƙasar nan. Hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da cibiyar ta fitar ɗauke da sa hannun shugaban manema labarai. An fitar da sanarwar ne a ƙarshen taron yini ɗaya da cibiyar ta shirya a Abuja. Shawarar ta zo ne akan koma bayan rashin wutar lantarki da ake fama da shi a ƙasar nan. A baya-bayan nan, duk da ƙarin kuɗin wutar lantarki da hukumar kula da wutar lantarki ta Najeriya ta sanar ga abokanan hulɗar kamfanin da ke kan tsarin Band A. Hukumar kula da tashoshin jiragen ruwa ta Najeriya NPA ta ce ta kashe kuɗi dala Amurka miliyan 200 wajen yashe hanyoyin tashoshi da suka haɗar da hanyar zuwa tashar jirgin ruwa ta Lagos LPC da tashar jirgin ruwa ta Tin Can Island da tashar Rogo da tashar kwantena a cikin shekaru 10 da suka gabata. Hukumar ta NPA ta ce ta kashe kuɗaɗen ne wajen yashe hanyar da ta haɗa da tashoshi tsawon shekara 10. Da yake zantawa da manema labarai a ƙarshen makon da ya gabata, wani babban jami'i ma'aikatar hulɗa da harkokin jiragen ruwa da tattalin arzikin teku wanda ya buƙaci a sakaye sunansa ya shaida cewa an kashe kuɗaɗen ne ta hanyar kashe dala miliyan 3,710,000 akan kowace cubic mita ɗaya kafin a ƙara kuɗin bisa la'akari da buƙatar da ake da ita a lokacin aikin da suka bayar da kariya ga mazauna kewayen da aikin ya shafa. Ƙarshen rahoton da ya shafi tattalin arzikin ƙasa, Hafsat.
Yanzu kuma sai fagen wasanni, a inda za mu fara da gasar ƙwallon ƙafa a ajin ƙwararru ta ƙasa. A yau za a fafata wasannin mako na 30. Enyimba za ta karɓi baƙuncin Heartland. Plateau United za ta ziyarci birnin Fatakwal don fafata da Rivers United. Gombe United na gida ita da Kwara United. Enugu Rangers za ta fafata da Abia Warriors. Sauran wasannin da za a gabatar a gasar ta Premier League ta ƙasa sun haɗa da wasa tsakanin Bendel Insurance da Kano Pillars, yayin da Katsina United ke ziyartar Bayelsa United a jihar Lagos. Sporting za ta karɓi baƙuncin Sunshine Stars, yayin da Akwa United ke karɓar baƙuncin Niger Tornadoes. Sai kuma wasa tsakanin Shooting Stars da Lobi Stars. Daga gasar Premier League ta ƙasa sai gasar zakarun nahiyar Turai, a inda a wannan rana ake gabatar da zagaye na biyu na wasannin dab da na kusa da na ƙarshe na gasar. Barcelona za ta karɓi baƙuncin PSG, wanda a wasan zagayen farko na Barcelona ta yi nasara da ci 3-2 a ƙasar Faransa. A Jamus, Borussia Dortmund za ta fafata da Atletico Madrid, wanda sakamakon wasan a zagayen farko Atletico Madrid ta yi nasara da ci 2-1. Sai a ci gaba da kasancewa da mu domin jin sakamakon waɗannan wasanni, musamman wanda ya shafi Premier League ta ƙasa, a labaranmu na ƙarfe 7:30 na dare.
To daga ƙasashen ƙetare, shugaba Joe Biden da kuma Firaministan Iraki Mohammed Shia al-Sudani sun yi alƙawarin taimakawa wajen dakatar da rikicin Gabas ta Tsakiya daga yaɗuwa. Tattaunawar da shugabannin biyu suka yi a fadar gwamnatin Amurka an shirya ta ne domin a mayar da hankali akan kiran da Bagadaza ta yi na janye dakarun Amurka daga Iraki. Sai dai tattaunawar ta mayar da hankali akan ƙaruwar zaman ɗarɗar bayan harin da Iraki ta kai Isra'ila a yankin Gabas ta Tsakiya. Mataimakin Firaministan Iraki Mohammed Al-Tamin, wanda shi ma ke Washington, ya gana da sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken, kuma ya yi gargaɗin fuskantar mummunan tashin hankali a yankin. Dukkaninsu sun amince su yi aiki tare wajen daƙile ayyukan 'yan ƙungiyar IS a Iraki. Gwamnatin Faransa ta ce tana fatan taron da ƙasashen duniya ke yi a Sudan a Paris zai kawo ƙarshen rikicin ƙasar da aka shafe kusan shekaru guda ana yi. Ministan harkokin wajen Faransa Stéphane Séjourné ya ce al'ummar Sudan su ne rikicin ke shafa. Ya ce yaƙin da ake yi tsakanin sojojin gwamnati da kuma dakarun RSF ya janyo babbar asara. Faransa ta shirya taro tare da Jamus da kuma Tarayyar Turai domin a tara kuɗaɗen da ake buƙata don taimakawa ƙasar da kuma bayar da goyon baya ga ƙoƙarin shiga tsakanin da ake yi. Yaƙin da ake yi ƙasar ya raba miliyoyin mutane da muhallansu, sannan ya jefa ta cikin yanayi na matsananciyar yunwa. Jami'an kwastam a Senegal sun ce sun ƙwace hodar Iblis fiye da tan guda a kan iyakar ƙasar da Mali. Sun ce wannan shine ƙwace mafi girma da ƙasar ta yi akan ƙwaya. An sanya hodar Iblis ɗin a cikin leda aka kuma naɗe ta, sannan aka saka a cikin wata babbar mota wadda aka tsayar da ita a kusa da garin Kidira. An ƙiyasta kuɗin hodar Iblis ɗin zai kai kusan dala miliyan 150. Senegal na iyaka da ƙasashen da suka haɗa da Gini da Mauritania da kuma Gini Bissau, wanda dukkaninsu sun yi fice a wajen da ake tsayawa da ƙwaya idan an ɗauko ta daga ƙasashen Latin Amurka da kuma Turai. A watan Nuwamba sojojin ƙasar ta Senegal suka bankaɗo kusan tan 3 na hodar Iblis daga cikin wani jirgin ruwa a gaɓar ruwan ƙasar. Don jin rahoton hasashen masana yanayi da ka iya faruwa nan birnin Kano da kewaye har ma da wasu ƙasashen, ga wannan rahoto.
A Talata nan da yardar Allah, a sashen masana yanayi ya bayyana cewa garin Kano rana za samu a ma'aunin Celsius 41, Kaduna garin gwamna rana za samu a ma'aunin Celsius 42, Katsinan Dikko rana za samu a ma'aunin Celsius 33, Bauchin Yakubu rana za samu a ma'aunin Celsius 39, Zamfara da yardar Allah rana za samu a ma'aunin Celsius 40, Lagos wato Iko yayyafi ruwan sama za samu a ma'aunin Celsius 20, Agadez da ke jamhuriyar Nijar rana za samu a ma'aunin Celsius 43, Khartoum da ke ƙasar Sudan rana za samu a ma'aunin Celsius 39, Masar da ke ƙasar Egypt rana za samu a ma'aunin Celsius 40. Rahoton namu zai karkare ne da ƙasa mai tsarki wato Makka, rana za samu a ma'aunin Celsius 44. Mai rahoto Muhammad Lamin.
Sai rahoton hasashen masana yanayi muka kammala labaran namu na wannan lokaci. Sai dai kafin mu sallama ga bitar muhimman kanun su. Tun da fari kun ji gwamnatin tarayya ta bayyana cewar ta ceto mutane sama da 1,000 ba tare da biyan kuɗin fansa ba. Kun ji wata gobara ta tashi a kasuwar garin Yola da ke ƙaramar hukumar Yola ta Kudu a jihar Adamawa tare da ƙona shaguna da dama. Sannan kun ji gwamna Abdullahi Sule na jihar Nasarawa ya bayyana damuwarsa kan yadda ake samun ƙaruwar hare-haren masu garkuwa da mutane a jihar. Daga ƙasashen ƙetare kun ji shugaba Joe Biden da kuma Firaministan Iraki sun yi alƙawarin taimakawa wajen dakatar da rikicin Gabas ta Tsakiya daga yaɗuwa. Labaran kenan a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Rahma TV farin cikin al'umma. Musamman ita da ta tace labaran Ummi Umar Muhammad, Fatima Kabir Labaran ya kasa nake cewa mu yini lafiya.